Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 42 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Na fata dai ta ce, Ziyada, ki yi haƙuri ki daina wannan kukan, kin ga baki da lafiya. Ki kwantar da hankalinki, dukkan waɗannan abubuwa za su zo su wuce, sai kamar ba a yi ba. Kuma kada ki sa ran cewar wai wani zai ji ke ba jinin mu bace ko kaɗan wallahi. Ko Yasmin da nake jin ta sosai raina ba za ta taɓa sanin wannan sirrin ba. Ballantana mijina. Insha Allah in dai daga gare ne to wannan sirrin da shi zan kwanta dama na. A hankali ta dago ta zauna ta riƙe hannuwan Zaituna ta ce, nagode, nagode yar uwata, Allah ya saka miki da alkhairi. Tabbas ke mai alkhairi ce kuma ke yar uwa ce mai alkhairi. Kar ki damu, ai ke jini na ce, Allah ya baki lafiya. Abba shi ma yana isa gida ya je tare da Inna Larai a ɗakin ta ya zauna ya mata maganganu na hankali. Ya nuna mata illa abin da take so a yi wa Ziyada na cewar a kore ta. Sannan ya nuna mata cewar fa ita Ziyada yarinya ce karama. Da abubuwan da suka faru ba laifinta ba ne, laifin momi ne. Saboda haka a yi mata uzuri, a yi duba zuwa ga rayuwarta ta gaba. Shi ya san abubuwa sun faru babu daɗi, amma dai ya san cewar Inna Larai mai fahimta ce. Aiko jikinta ya sanyi ta ce, babu komai ɗan nan. Allah ya shirya mana zuri'ar mu baki ɗaya. Duk yinin ranar nas ce ta zo ta yi ta duba Ziyada, sai wuraren ƙarfe 5 da ta Mashkur ya shigo. Gaban Zaituna ne yanke fa da ganin shigowar Mashkur. Gaisa suka yi sannan ya kara duba yanayinta. Ya ce mami za su iya tafiya gida in zai rubuta mata sallama. Idan ta je ta ci gaba da amfani da magungunan da zai bata. Ya juya ya fice da sauri Zaituna ta bi shi a baya tana kiran yaya Mashkur. Juyowa ya ce, ya dai Zaituna, da fatan dai lafiya. Ƙara yin ƙasa da kanta sai ta ce, dama ba wani abu ba ne, na san kai mutumin kirki ne. Na Allah wannan abin da ya faru da ruwa ta ka bar shi a nan kawai. Bana so ka ga ruwa ta Yasmin, dan Allah. Kada ka ɗauka ko rashin yarda ne sa haka, a'a ba haka ba ne, ina fata za ka fahimce ni. Murmushi ya ce, babu komai Zaituna, ko can a raina ban yi niyyar gaya mata ba. Saboda waɗannan abubuwan abu ne na musamman da suka shafa asibiti. Daga kai sai feshen ɗinka da 'yan uwanta abun ya shafa. Kuma ne miki alkawarin insha Allah ba za ta sani ba. Ta ce, na gode sosai, ka gaishe ta sai na zo. Gyara kan shi ya ce za ta ji insha Allah. Ya juya ya wuce, ita ma ta koma ɗakin. Ba su jima ba ya dawo ya ba su takardar sallama. Zayyan ya zo ya kwashe su zuwa gida. Zaune suke a falo dukkanin su, Ziyada ma ta dan kwanta kaɗan akan hannun kujera saboda har yanzu tana jin ba daidai ba. A lokacin safa suka dawo daga masallacin magariba. Ya kalla Ammi ya ce, ya ba hajiya, me yarinyar nan take jira ne har yanzu bata tafi gidanta ba? Ammi ce ta ce, ayi haƙuri Alhaji, ta kira mai gidan nata ya ce yana hanya. Inna Larai ce ta ce, yanzu ke dan Allah dan abun kunya ba ne a ce malama ta yi aure ga kinan keko a tila a gida kamar kayan wanki. Wannan yanzu da wannan irin abun kunya da kika yi, wane ne kike tunanin zai zo ya kwashe ki? Kin san duniyar nan ko abun alheri ka aikata ka ce baka so a ji sai ya fita duniya, ballantana na ce ballantana kuma na kulla sharri. Ni ne zan aure ta, duk faɗin duniyar nan ni kaɗai zan yi auren ta halin da ta tsinci kanta kuma ya rufa mata asiri. Ni kaɗai ne na san zafinta, zan iya kare mata mutuncinta a duk inda muke. Da baki ɗaya falon suka mai da kallon su zuwa gare shi. Yazid shine abin da bai iya furtawa. Ita ma bata san sanda ta miƙe zaune ba da kyau ta ce, ya Yazid. In na kuwa miƙewa ta shiga buga salallami. Kallon su yake yi, zuciyar shi gabaki ɗaya ta karaya. Amma haka yadda ke ci gaba da cewa, don Allah iyayena kada ku yi ƙoƙarin hana ni. Ku fahimci manufata. Ban yanke wannan shawarar da nufin ci muku zarafi ba ko kuma nufin tozartar da ku. Na yi ne domin Allah kuma in taimaki wannan marainiyar yarinya da ba ta da kowa sai mu. Kun riga da kun san yadda duniyar nan tamu ta lalace, babu wani wanda zai aure Ziyada ta yi farin ciki in ba ni ba. Saboda ko da wani ya aure ta to fa za ta fuskanci kalubalen rayuwa har ta koma ga mahaliccinta. Kalubalen da nake nufi shine gori da cin zarafi, ko ga uwar mijinta ko ga yan uwanshi ko ga shi mijin karan kanshi. Wata rana zai iya yi mata saboda dan adam butuli ne, ko ga ƙawayenta da kuma sauran mutane. Ziyada kanwata ce, mun taso a matsayin yaya da kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ni na rene ta da hannuna, amma daga ƙarshe Allah ya bayyana gaskiya. Ba mu sha nono ɗaya da ita ba, kuma mahaifi ba ɗaya ba. Bayan na yanke shawarar son aure ta, na koma can wurin wannan mutumin Hashimu kenan. Na tambaye shi dan Allah a lokacin da Momi ta ɗauke ni, shin ta shayar da ni ne? Ya faɗa min cewa wannan lokacin Momi bata san yadda ake kula da yaro ba, saboda gidansu ba ta haihuwa ba, balle ta koyi yadda ake renon yaro. Matar shi ce ta kula da ni har lokacin ta yi nufin komawa gida da ni. Saboda haka babu wani abin da zai sha maki tsakanin aurena da ita. Idan har ba ku ki amince mun ba. Fashewa da kuka inna ce tana girgiza kai ta ce tabbas na yi ta jinin malam har yanzu yana yawo a jikin ku. Allah ka sa wannan auren da kake so ka yi da ita ya zame maka alkhairi, Allah ya maka albarka, Allah kuma ya ji kan malam da Allah ya ji kan malam da rahama. Ita ma Ami sai da ta yawaye ta matso kusa gare ta dafa kafaɗar shi ta ce hakika wannan tunani ne mai kyau, kuma ka tabbatar mana da cewa kana aiki da tarbiyyar da muka dora ka kai. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Gabaki ɗayan sun yi farin ciki kuma sun ji daɗin yadda iyayen suka riƙe abin. Ita kuma Ziyada ba abin da take yin ba kuka ba, haka ma ga Zaituna. Kallon shi Zaituna ta ce mun gode sosai yaya, yanda ka rufa mata asiri Allah Ubangiji ya rufa maka har bayan ranka. Juyawa kawai ya fita waje yana tunanin ya wannan abin zai kasance tsakanin shi da Ziyada. Ga rashin kunya ga siwa. To yanzu kuma haka zaman na zai kasance, ta ina ma zai fara a ce yau an ɗaura auren shi da ita. Wani gefe na zuciyar shi kuma yana ce mishi a'a Yazid, Ziyadar da ka sani a baya ba ita bace a yanzu. In Allah ya yarda zaka same ta mai biyayya. Ba da ɗauki lokaci ba Jawad ya iso gidan nasu. Ya shiga suka yi sallama da Sami, sannan ya fito zuwa mota ya jira ta. A hankali suke towa zuwa waje suna magana a hankali da cewa to Ziyada, kin ga da yanda Allah ya tsara miki, kuma dama zaɓin Allah shine zaɓi mafi alkhairi. Amma kuma yanzu kala alkawarin da ke tsakanina da ke ya warware, domin duk wanda ya ji cewar ya zai auri Ziyada. Ta yi ɗan guntun murmushi ta ce ai kin ga akwai abin mamaki a ce uwa ɗaya uba ɗaya za a yi aure, dole a aurore wa mutane abin da yake akwai. Murmushi ta mata sannan ta ce Zaituna, ni yanzu duk wannan bata dame ni ba, na san cewar komai zai yi daidai insha Allah, saboda ina da ke. Dariya suka yi dukkanin, sannan Zaituna ta ce wallahi ni yarinya tausayi ma kike bani. Yaya yanzu tab ga fada ga zafin ran ya gashi baya yin dariya ko kaɗan. Wallahi kina da aiki. Duk ta ɗauke wuta ita ma kwata-kwata ta manta da halin yayan nasu. Cikin sanyin murya ta ce wallahi ni Zaituna kin ga san na manta, amma ai ba komai. Wanda ya mun irin wannan halaccin ai ko yanka naman jikina yake yi ba zan ce komai ba. Kamar daga sama suka ji an ce duk yinin yau a tare kuka yi shi, amma har yanzu gulma bata zo ƙarshe ba. Kin bar mutum can a waje saboda rashin sanin ciwon kai. Wallahi idan baki zo kin wuce ba zan tattaka ki a nan. Sumi sumi ta wuce tare da cewa Ziyada sai da safe sai mun yi waya. Tsaye ta yi kam tana kallon shi amma tsorata take. Harara ya wurga mata ya ce ke kuma tsewan me kike a wurin, ko kuma wani saurayin naki ne zai zo? Girgiza mishi kanta ya ta ce aya idan Allah ka yi haƙuri. Tsaki ya ja ce ki wuce na ce ciki. Jikinta na rawa ta juya ta koma cikin gidan da gudu ta shige ɗakinta. Ta fada kan gado tana riska kuka. Ya salam, da gaske ne haka za su yi zaman wannan auren da ya Yazid? Ita dai tana fata Allah da ya sa wannan ya wuce. Allah ka sa komai ya zama daidai da sun yi auren da ita da shi. Zaune suke akan tirisita ta kwantar da kanta akan jikin shi. Murmushi ya ce yarinya yau kin ga gida, gida ya ganki ko? Dariya ta yi sannan ta ce don Allah ka bari baby, to akai ma ka ga gida, gida ya kanka, yau ne kai kana yi wa mama shagwaba. Bakinsa ya sa ya dan ciji gefen labbanta kaɗan ta sa ƙara ta miƙe zaune ta shagwabe fuska kamar za ta yi kuka. Dariya ya mata sannan ya ce ya haƙuri, dama ina so in nuna miki ke ce kika yi shagwaba ba ni ba. Mu je mu kwanta da wuri, gobe za mu je gun Hajiya Zara. Tana yi mini complain wai na kina kai ki gidanta. Yau wa darling har sai mu wuce gidan siyan sun please. Ta kara shi magana tana mishi shagwaba. Murmushi ya sannan ya ce duk yanda kika ce haka za a yi baby. Suka tayi suka nufi ban ɗaki.
Sai da ta shiga ban ɗaki ta wanka, shi ma ya shiga ya watsa ruwa, sannan suka haye gado. Washe gari kuwa ƙarfe 10 safe a gidan su Jawad ya musu. Hajiya Jawad ta ji daɗi sosai yadda ta gani cikin farin ciki da annashuwa. Dadi ma yana gida, a falo suke su uku. Hajiya Jawad sai Zaituna. Hira suke sosai da shi da Hajiya, yayin da ita kuma Zaituna ta yi shiru tana jin kunya sosai, shi yasa kullum ta zo gidan sai ta samu guri ta zauna. Suna nan zaune Dadi ya shigo falon, dukawa suka yi har ƙasa suka gaida shi, sannan ya musu umarni da su koma su zauna. Murmushi Hajiya ta yi sannan ta ce, yau kan abincin yarmu za mu ci a gidan nan. Alhaji ka gan shi nan ta zo mana da shi ya albarka. Ya tsane fuska Jawad ya sannan ya ce, haba Hajiya ta, gyara maganar ki mana, cewa zaki yayanmu sun kawo mana abincin sallah, saboda ba ita kaɗai ta yi shi ba. Tare da ni aka yi wahalar yin shi a kicin, har yankewa ne da wuka. Ita ce ta saka ni wai in yanka mata cabbage. Inna lillahi ta shiga furta a cikin ranta, ji take kamar ta nisi a ƙasa saboda kunya. Ashe dama haka baby yake? Girgiza kai Daɗi ya sannan ya ce, Jawad ka yi aure ina zaton zaka canja. Ashe kana nan yanda kake. To menene da a ce matarka ta kawo abinci? Dole sai an ce da kai da kai da ita din ai duk ɗaya ne, Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin. Daɗi ya tashi ya koma ciki ya umarci Hajiya da ta kawo mishi abincin yar tashi. Ya ci sannan ya shirya ya tafi. Nuna shi da yatsa Hajiya ta yi tare da cewa, ka ganka ko babana, Allah ya shirye ka. Ita ma ta tashi ta je wurin kaiwa Abu abincin. Ta bai baki ya tare da cewa, ni dai na san tare da ni ya kai wahala, saboda haka wata ba za ta zo ta ce ita kaɗai ta ba, saboda na yanka kabeji kuma na markaɗa kayan miya. Kafar da ta sa ta take mishi kafa da ƙarfi ta ce, idan muka koma gida ko? Murmushi ya yi sannan ya ce, ai kuwa yau na matsu mu koma gidan nan. In ga yanda za a caskala ni. Yau kam yini guda suka yi wa Hajiya, masu suka bar gidan ba sai ƙarfe 4. Daji ne ba Zaituna rafa 500 guda, ita ma Hajiya kawai barka da sallah 100,000 kenan. Ta so ta ki karɓa amma haka Hajiya ta takura mata sai da ta karɓa. Gidan su Zara suka yi wa tsinke, ita ma Zara ta ji daɗin ganin sosai. Sun dan taɓa hira kaɗan ya mike ce mata ta yi haƙuri, sauri suke. Zaituna ce ta ciro rafa yan 200 ta ba wa Ahmad ta ce barka da sallah ne. Zara ce mata godiya sannan ta rako su har bakin motar su. Ta ce, bro yaushe za ku Kano? Ya kamata a ce kun je da Anta Zaituna kowa ya ganta, ko ba gaskiya ba? Babu kan shi ya ce, wayyo Allah Zara, matsala ta da ke surutu, idan kika ɗauko kalma babu koma ba full stop. To Kano insha Allah idan aka yi sallah babba da kwana 2 za mu tafi har da Sadiya ma. Murmushi ta ce, tare za mu tafi insha Allah. Ai ko Anti Lawiza za ta ji daɗi. Ta tada motar suka fice sai gidansu wani aka buɗe musu gate ɗin gidan ya cinno kan motar shi cikin gidan. Gidan shi ne suka sauka kan wani mutum yana tsaye tare da wata yarinya kamar Jamal. Bai karasa tunani ba Zaituna ta ce, la baby kamar abokinka Jamal fa. Ko da suka karaso wurin shine kuwa. Fakin ya sannan suka fito, riƙe baki Jawad da mamaki. Ya ce, Jamal yanzu shine zaka shirya neman aure ba tare da ka faɗa min ba? Taɓe baki Jamal ya sannan ya ce, ai kai ma lokacin da ka fara neman taka matar baka sanar min ba sai da ta yi wari. Walida kan kunya ta gama kama ta, kallon Zaituna ce ta ce, Anti Zaituna ina yini? An yi sallah lafiya? Murmushi ta mata sannan ta ce, lafiya kalau Walida, mama take? Shine tun bayan biki baki sake leko ni ba ko? Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi na yi niyyar zuwa, Anti Yasmin ce ta ce mu bari tare za mu zo. Ta ce to ba matsala, Allah ya kai mu. Ina yini Jamal? Murmushi ya ce, lafiya lau amaryar mu. Ya mai jiki? Ta ce mai jiki da sauƙi. Kin ga baby ki za ta ku wuce cikin tambaye shi da izinin wa ya fara zuwa neman aure. Wucewa suka cikin gidan. Hararar shi Jamal ya sanna ya ce, i dole in nemi izinin ka saboda kai ne ubanta ko? Malam wai me haka ne da Allah? Ina tsaka da jera mata bayanai na ka zo kawai ka bata min tsari. Kai lokacin da kai naka neman auren haka ne maka? Dariya Jawad da shiga galgala sai da ya dafa bayan mota sannan ya dakata ya ce, wato kana tsaka da jera mata bayanai. Da Allah ka yi haƙuri abokina, wallahi ni ban san kana nan ba. Ai da ban zo ba. Shi illan neman aure kusa da gida kenan ko inda aka san ka. Yanzu da wani halin banzan gare ka ai kaga kana gani ma zaka shiga vibration. Da Allah ya isa haka, ni dai kawai na wuce sai mun haɗu. Ya shiga motar shi ya wuce, shi ma Jawad ya nufi cikin gidan.
Walida sai da ta kai Zaituna gun mama suka gaisa, sannan suka nufi ɓangaren Yasmin. Yasmin ta ji daɗin ganin ta sosai, hira suka sha abin, sannan Jawad ya ƙaraso suka gaisa da ita. Sannan ya tambaye ta dakta, ta ce mishi an kira shi asibiti ne, amma ta san insha Allah yana hanyar dawowa. Ya ce to bari na je waje na jira shi. Amma Walida, please ki zo, ina so za mu yi magana da ke. Bayan shi ta bi ba ɓata lokaci. A bakin ƙofa ya tsaya, sannan ya kalle ta ya ce, Walida, Jamal abokina ne, amini na kuma dan uwana. Insha Allah shi mutumin kirki ne. Kuma idan kika aure shi ba za ki da na sani ba. Ina fatan za ki karɓe shi hannu biyu, kada ki ji kunya. Ki ga cewar mu abokan yayanki ne, kin ji ko? Haka Allah yake al'amarin shi. Idan har kin amince zan sani ta hanyar yayanki. Je ki abinki. Ta juya ta koma ciki, shi kuma ya fitar da wayar shi ya ci gaba da daddannawa. Ba jima ba Mashkur din ya dawo. Suka koma cikin gidan suka ci gaba da hira abin su sai da suka ci abincin dare sannan suka fito suka tafi gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.